Boko Haram ɗaya daga cikin ƙungiyoyi mafiya haɗari a yammacin Afirka da ma Afirka baki ɗaya. A nan kuma a yau muna tafa da bidiyo akan ƙungiyar Boko Haram tun daga kafuwarta. Kafin nan, wannan ya zo daga Duniyar Fikira. Please, ku danna ma wannan bidiyo like, kuma muna fatan za ku yi subscribing a YouTube channel ɗin mai suna Duniyar Fikira. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. A ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2009, wata ƙungiya ta kai hari ofishin 'yan sanda a Bauchi, lamarin da ya kai ga ɗaukar fansa daga rundunar 'yan sanda da kuma sojojin Najeriya, wanda wannan ya haifar da tashe-tashen hankula na tsawon kwanaki 4 a garuruwa da dama. Rikicin ya fara ne a ranar 26 ga watan na shekarar 2009, lokacin da masu iƙirarin jihadi na ƙungiyar Boko Haram suka fara kai hare-hare akan jami'an tsaro. Rikicin ya kashe mutane da dama, mutane sama da miliyan 2 sun rasa mahallansu a matsayin 'yan gudun hijira, mafi yawansu a Borno ne, a birnin Maiduguri da kuma wasu garuruwa kamar Bama, Dikwa, Gwoza da dai sauransu. Akwai kuma sama da mutum 200,000 'yan gudun hijira da suka tsallaka ƙasashe kamar Chadi da kuma Nijar, haɗi da Kamaru. Yadda komai ya fara. A ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2009, an waye gari a birnin Maiduguri da jin ƙarar harbe-harbe da ba a saba ji ba, kuma harkoki sun tsaya cak. Jami'an tsaro sun kai ruwa rana suna ɗauki ba daɗi da 'yan ƙungiyar da ake kira Yusufiya ko kuma Boko Haram. Kuma wannan shine za a iya cewa rikicin da ya haifar da Boko Haram, rikicin da aka kwashe sama da shekara 17 ana fama da shi, wanda ya bazu zuwa wasu jihohin Najeriya da ma wasu ƙasashe makwabta kamar Chadi, Kamaru da kuma Jamhuriyar Nijar. Kuma mutanen birnin Maiduguri sun ce ba za su taɓa mantawa da wannan rana ba, saboda abin da suka shaida da ya matuƙar ba su mamaki kuma ya tayar musu da hankali gami da sauya musu rayuwa baki ɗaya. Da yawansu dai ba su taɓa jin harbin bindiga ba sai a wannan lokaci, inda wasunsu ba su taɓa ganin gawa a zube kan ƙasa ba sai a wannan lokaci. Wasunsu da dama sun ce abin da ya fi tayar musu da hankali shine yadda suna ji suna gani ake harba mutane har lahira. Babu shakka birnin Maiduguri ya shaida keta haƙƙin ɗan adam wanda ba taɓa gani ba, sai dai su ji labari ko su gani a fina-finai. Yayin da jami'an tsaro ke farautar 'yan ƙungiyar suna kuma harbe su a bainar jama'a, su ma 'yan ƙungiyar haka suke farautar jami'an. Bayan kwashe lokaci mai tsawo ana cikin wannan hali, sai ƙura ta lafa, inda jami'an tsaro suka sanar da kama shugaban ƙungiyar, wato Malam Muhammadu Yusuf, tare da kashe shi. Yadda rikicin ya shafi yara kuwa shine sama da yara 300,000 ne suka rasa rayukansu a cikin shekara 17 da ta gabata, duk sanadiyar ayyukan ta'addancin Boko Haram a arewa maso gabas, kamar da yadda wani sabon rahoto na asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna. A cewar ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, yanayin tsaro ya haifar da matsalar jin ƙai, inda sama da mutane miliyan 7 zuwa 8, wato kusan kashi 70 zuwa 80 na mata da yara ne ke buƙatar agajin gaggawa. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da wannan ƙungiya ta Boko Haram. Kuma kafin ita, arewacin ƙasar bai taɓa tsinta kansa a cikin wani mummunan hali irin wannan ba. Kuma muna fatan Allah ya kiyashe mu da fuskantar wani mummunan al'amarin makamancin wannan. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu na musulmai. Ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan. Wannan ya zo daga Duniyar Fikira, kuma muna fatan za ku yi liking. Kai tsaye mu haɗe a bidiyo na gaba.